الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء بدأ كراتم رياض الصالحين wallafan al'imam Abu Zakariya Annawawi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 150, wa muna cikin babu fabli zuhudi wal faqar, babin da ke bayanin falalan gudun duniya da kuma falalan talauci. So na rasa wani hadisi za mu tashi, hadisi na 10 ne ko na 11 babin. Wa an Abi Huraira? Tayyib. 466. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو كان لي مثل أحد ذهبا لسرني ألا تمر علي ثلاث ليال وعندي منه شيء إلا شيء أرصده لدين. متفق عليه. وانا حديث بخاري ده مسلم wanda mun yi makamancin sa a hadisin baya. Wa an Abi Hurairata, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. An Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, da karbo daga manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, law kana li mithlu uhudin zahaban, da a ce ina da misalin dutsen Uhudu na zinari, a ce ina da dukiya ta zinari wanda ta kai dutsen Uhudu girma. Ka duba dutsen Uhudu, ka duba kuma zinari. Zinari shine kuɗin da yafi kowanne daraja, abin da yafi komai tsada kenan yanzu a duniya, zinari. Dutsen Uhudu kuma a zahiri shine dutsen da yafi girma. To da ya ce da ina da misalin dutsen Uhudu na zinari, lasarrani, da zai faranta mini rai, Allah ta murra alayya salasu layali, ya zama dirare guda uku ba za su shuɗe min ba, wa indi minhu shay'un, ya zama ina da wani abu. Ma'ana da za a bani zinari kamar dutsen Uhud, wanda yanzu ba mu isa mu iya lissafa wayannan kuɗaɗe. Ya ce to da abin da zai faranta mini rai shine kafin kwana uku in ƙarar da su kawai, in ba da su kawai fi sabilillah, in taimaka mutane da su, in ji manzo Allah sallallahu alaihi. Ya zama babu komai a tare da ni illa shay'un, sai dai wani abu ursidu lidaini, da zan ajiye shi don biyan bashi. Misali a ce a baka tiriliyan 100, ka ji cewa zuwa kwana uku babban farin cikinka, kwana uku ka riba ta kawai sadaka fi sabilillah. In akwai wanda za ka rage, sai dai in ka tuna wani yana bin ka bashi, sai ka ɗan rage zuwa ya zo ya karɓi bashinsa. In ba manzo Allah sallallahu ba, waye zai wannan? Kai ko biliyan 1 ne aka baka, ko miliyan 100, a ce zuwa kwana uku babban abin da zai faranta maka rai nan da kwana uku ta ƙare, ka ba wa Zaidu da Amru da Bakaru da Khalid, cewa ne me ka me yake me damuwanka, zo ka gaya min, to gashi kai fa me damuwanka, ko a faɗi damuwansa, har biliyan 1 nan ta ƙare zuwa kwana uku. Ya ce to da wannan shine zai faranta mini rai. Kenan ba a ce an yi kwana uku ba ta ƙare ba. Idan an yi kwana uku ba ta ƙare ba, hankalinsa tashi zai yi. To shi yasa kai tsaye ake cewa manzo sama shine azhadun nas, wanda yafi kowa gudun duniya. Ai ba baya samun kuɗi ba ne, ba baya da kuɗi ba ne, yana da kuɗi, tunda yana kyauta irin wanda wani ba zai iya irin ta ba. Yana ba da garken dabbobi, garke biyu ko fiye da haka, saboda gudun duniya ne. Duk abin da ya zo masa bayarwa yake, duk abin da ya zo har ya wayi gari bai da kokobo, har a zo a tambaya kuma ya ce wallahi ba ni da shi, ya ƙare ne, amma an samu ka dawo, ka dawo ranan kaza, ina tamani da a samu. Wani in bai gamsu bai ce wallahi wallahi da ina da shi ba zan hana ka ba, har ya rantse ba da uzuri, wallahi da ina da shi ba zan hana. So manzo sama mawadaci ne, ai ya roƙi wadatan ko ya roƙa a hadisai daban-daban. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina, Allahumma ghafir li warhamni wa'afini warzuqni. Kuma ya nemi tsari daga talauci, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr.
Kuma za su ai mujabu da'awa ne, Allah yana amsa masa addu'a. To amma kuɗin ne ba sa zama, da an kawo riba aiki kawai. Saboda haka wata ran sai a samu babu, babu. Amma in dai akwai ka tambaye shi to zai baka ne kawai. To shi yasa kai tsaye ka ce shi yafi kowa gudun duniya. In ba zuhudu ba, ba abin da zai sa mutum ya yi wannan. Allah ta'ala ya san halin bayinsa, shi ya halicce su, ya san zukatansu yadda yake. Sai ya ce ma in za ka bayar ɗin ka bayar daidai, kada ka bayar duka ka zauna baka da shi, daga baya ka zo kana nadama. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal bast. Karka kankame hannu ya zama baka bayarwa, kar ka bayar duka kuma. Wa taqauda maluman mahsura. To da haka sai ka zauna abun zargi in baka bayarwa, idan kuma ka bayar duka ka zo kana nadama. Wannan shine halin dan adam. To amma yake ji shi. Abubakar ya bayar duka kuma ya ji daɗi, ko da irin imaninsa. So amma kai saboda a ɗan ceto ka aka ce kawai ka bayar daidai gurgudu, to wannan ɗin ne ma muke kasa. So manzala sa sama in kaga ya rage wani abu to na bashi ne zai biya. Kaga kenan har bashi yana ci, har bashi yana ci. Da ya ga dama dutsen Uhudu duk za a mayar masa da shi zinari, ya dinga kwasa kawai yana bayarwa, amma ai baya so. Sai ya zama na wataran ba a cin abinci a gidansa, za a yi kwana 3 ba a ɗora tukunya ba, sai ɗan dibino, wani lokacin dibino ma mara kyau, sai wani ya kawo masa nono ya sha. Yana ɗaure duwatsu guda saboda yunwa, amma da ya ga dama sai ya fi kowa arziki. To duniya ne ba ta gabansa, ba ita ne a gabansa ba, ya fi son irin wannan rayuwa, baya son ya tara don ya fita daga matsalolin wato tara dukiya. Shi ma yana da nasa matsala. Yace sai dai abin da zai ajiye shi don biyan bashi. To shi ko bashi kaga matsala ne, matsala ne bashi. Ana bin ka bashi baka da nutsuwa. So wanda yake bin ka bashi yana tunanin baka biya shi ba, kai ma ka tunanin baka biya ba. To amma saboda muhimmancin biyan bashi, ko da abun zai wuce kwana 3 zai ajiye don ya biya bashi. To amma duk da haka manzon sama ya rasu ana bin sa bashi. Ya karɓi bashi na sha'ir, acca abin da zai ciyar da iyalinsa a wajen wani Bayahudi. Yace bai zai bashi bashin ba sai zai bashi jinginan sulkensa, rigan yakinsa. Ya bashi sulken, ya karɓi bashin. Da ya rasu ne aka biya, aka karɓo sulken. Sallallahu alaihi wasallam. In ya ga dama daga cikin sabon saƙon ya kira wani ya ce zo ka kawo min sha'ir a gidana, zai kawo. Amma ba sai takura musu. Saboda haka sai je ya ci bashi a wajen wani daban ma wanda ba cikin sahabban ba, wanda ba zai yafe masa ba, wanda ba zai daga masa kafa ba. Har wata rana ya zo ya cukkume shi a gaban sahabban, ka biya ni bashi na. Sai na Umar ya ce ka bari in buge wuyan, sai ce ina da gaskiya, lalle yana bi na bashi, amma lokacin biyan ne bai yi ba, yayi gaggawa ne. Ka umurce shi da kyakkyawan neman haƙƙinsa, ya bi ta hanya mai kyau wajen neman a biya shi bashi. Ni ko ka umurce ni da kyakkyawan biyan bashi. Sannan ya sa aka biya shi kuma aka ƙara masa, sallallahu alaihi wasallam. Duk da ya ga dama ka ba ta faru. To amma saboda zuhudu irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma inda bai irin wannan rayuwan ba, a ce rayuwar wadata yayi da walwala, to da me za a rarrashi miskinin musulmi? Su musulmi masu shan wahalar rayuwa, da me za a rarrashe su? Da wannan ne za a rarrashe su. To za sai ce manzo Allah da shi da sahabbansa duk cikin wadata suka rayu, to da me za a rarrashe ka kai miskini mai imani? Kaga da wannan. So wanda yake cikin wadata kuma, zalika fadlullahi yuti man yasha, falalan Allah ne na ba wanda ya ga dama cikin sa. Akwai mawadata, amma fakirin su suka fi yawa. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Hadisi na gaba, wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam انظروا إلى من هو أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم، فهو أجدر ألا تصدروا نعمة الله عليكم. متفق عليه، وهذا لفظ مسلم. وفي رواية البخاري: إذا نظر أحدكم إلى من فضل عليه في المال والخلق فلينظر إلى من هو أسفل منه. وانا حديث وأنه دقا أبو هريرة رضي الله عنه قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce unzuru ila man huwa asfala minkum, ku duba zuwa ga wanda yake na ƙasa da ku a wajen arziki da wajen matsayi. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum, kar ku duba wanda yake sama da ku a arziki da matsayi. Fa huwa ajdaru, shi yafi cancanta in kun yi abin da aka ce ku yi nan, Allah tazduru ni'matallahi alaikum. Kuma idan kana duba na sama to za ka raina ni'imar da Allah ya maka, amma in na ƙasa kake duba to za ka ji kai ma fa akwai wanda ka fi Allah ya yi maka ni'ima. Kuma koya kake akwai wanda za ka je ka samu yana ƙasa da kai. Don kai kana ɗan fita waje kana zuwa ka nemo ka kawo, to wani kuma yana dunkule akan gadonsa ba iya tashi kuma ba da abin da zai ci, to kaga ka fi shi kenan. To abin da ya shafi harkar rayuwa to kar ka dinga duba na sama, za ka raina ni'imar da Allah ya maka. In shaidan ya shiga zuciyanka zai nuna maka ma kamar Allah ba ya son ka ne, kuma ba haka ba ne. Akwai wanda ya fi ka imani wanda Allah ya jarrabe shi, har da annabawa. Amma a harkan ibada kuma to ka duba na sama da kai domin kai koyi da shi ya zaburar da kai wajen yin ibada. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi, ya ce wa hadha lafzu Muslimin, wannan lafazin Muslim kenan. Wa fi riwayat al-Bukhari, a riwayan Bukhari, idza nazara ahadukum ila man fuddila alayhi, idan ɗayan ku ya duba wanda aka fifita shi a kansa, wato ya duba na sama da shi fil mali wajen dukiya wal khalqi da wajen halitta, falyanzur ila man huwa asfalu minhu, ya duba wanda kuma yake ƙasa da shi. In kaga wani sai kaga halittarsa tafi naka, to sai ka kalli wani ko sai kaga ai kai kuma ka fi shi halitta mai. Ka duba wani kaga ya fi ka arziki, to ka duba wani kuma ka fi shi dama dama. To wannan shi zai sa ka gode wa Allah subhanahu wataala a bisa ni'iman da ya maka. In ka kalli na sama da kai to kai maza maza ka dawo ka kalli na ƙasa da kai. In ka kalli na ƙasa da kai kuma sai ka gode wa Allah da ya fifita ka akan wani. Manzon sama ya ce idan ka haɗu da wanda Allah ya jarrabe shi, kai baka cikin wannan jarrabawa, sai ka ce alhamdulillahi allazi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Na gode wa Allah ta'ala da ya bani lafiya, ya kuɓutar da ni daga abin da ya jarrabe ka da shi, sawa'un rashin lafiya ne ko talauci mai tsanani ko ta musiba. Ka ce na gode wa Allah da ya kuɓutar da ni daga abin da ya jarrabe ka da shi, bai jarrabe ni da irin wannan ba, kuma ya fifita ni akan diwa daga cikin halittansa, ya fifita ni akan wasu diwa. Wannan ba shi zaka gaya wa kanka kake gaya wa, za ka gaya wa kanka ne, ba shi din zaka gaya wa shi, kuma ka gaya masa hankalinsa zai ƙara tashi. So addu'a kake kana gode wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. So da haka dukiya ni'ima ne, kyan halitta ni'ima ne, ka gode wa Allah ta'ala akan wannan. Kuma koya kake in ka duba wani kuma zaka ga gara kai da shi, gara kai da shi. Irin wayannan hadisin hadisai ne masu kwantarwa da talakawa hankali, wanda zaka samu wato ainihin nitsuwa a rayuwarka idan kana karanta su. Akwai hadisin da Imam Hakim ya rawaito, ingantaccen hadisi. Manzala sa yana cewa aqillu dukhula ala al-aghniya fa innahu ahra alla tazdiru ni'matallahi azza wa jalla. Ku karanta shiga wajen mawadata, ku takaita shiga wajen mawadata, domin hakan din shi zai sa ba za ku raina ni'imar da Allah ya muku ba. Shi yafi cancanta ba za ku raina ni'imar da Allah ya muku ba. Idan kana yawan shiga wajen masu kuɗi to za ka dinga ganin abubuwa na wadata, to kai kuma za ka raina me ni'imar da Allah ya maka. Za ga gidan da ya fi naka, motar da ta fi naka, abincin da ya fi naka, rigar da ta fi naka, abubuwa kala-kala za ka gani na wadata. Kai kuma in ka zo ka duba naka sai ka ga bayi da yake. To ba a ce kar ka shiga ba, amma ka karanta shiga, ka karanta shiga. Amma gidajen miskinai in kana zuwa kaga za ka gane Ubangiji ta'ala yana yi maka ni'ima, Allah ta'ala ya maka ni'ima. So da yawa wasu ba sa duba irin yadda Allah ya jarraba abin da Allah ta'ala ya musu na ni'imomi. Duk yanda kake kafi wani. To in ka je gidan wani kaga yanayin yanda gidansa yake, to kai maza maza ka je ka shiga gidan wani miskini kuma wanda gidansa bai kai naka ba, sai ka gane cewa lalle a cikin wato babbar ni'ima. Sannan ka karanta shiga wajen gidajen mawadata domin karkare na ni'imar da Allah ya maka. A wani hadisi na Tirmidhi ya ce kaslatani man kana fihi katabahu Allahu shakiran sabiran man nazara fi dunyahu ila man huwa dunahu fahamida Allah ala ma faddalahu bihi alayhi wa man nazara fi dinihi ila man huwa fawqahu faqtada bihi. Dabi'u guda biyu duk wanda yake da su to za a rubuta shi mai godiya wa Allah ta'ala kuma mai haƙuri, kuma dukkaninsu darajoji ne. Ya zama kana gode wa Allah ta'ala kana haƙuri a bisa jaraban Allah. Wanda ya duba a sha'anin duniyarsa sai ya duba wanda bai kai shi ba, kaga zai gode wa Allah. Saboda haka sai gode wa Allah da ya fifita shi a kansa. A sha'anin addini kuma sai ya duba wanda ya fi shi ya koyi da shi, ya ƙara masa tsoron Allah, ƙara zaburar da shi. To kaga ya zama mai haƙuri kenan. So duk wanda yake da wannan ɗabi'un, Allah ta'ala zai rubuta shi a cikin masu godiya kuma a cikin masu haƙuri, wanda ladan su bai da iyaka. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi. Saboda haka ana ba masu haƙuri ladan su babu lissafi. To saboda haka ka dinga duba na sama da kai a ibada, a addini, don kai koyi da shi, na ƙasa da kai kuma a abin da ya shafi wato wadata, domin ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wani hadisi Ibn Hibban, manzo sun ya ce idza ra'a ahadukum man fawqahu fil mali wal hasab falyanzur ila man huwa dunahu fil mali wal hasab. Idan ɗayan ku ya duba na sama da shi a harkan wadata da kuma daraja, to yi maza maza ya duba na ƙasa da shi a wadata da daraja. To sai ka gode wa Allah ta'ala, sai ka ji cewa kai ma fa a sai kafi wani, kai ma kafi wani. Hadisi na gaba, wa anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qala ta'isha abdu dinari wad dirhami wal qatifati wal khamisa in udiya rabbi wa in lam yuda lam yarda. Wannan hadisin shi ma daga Abu Huraira radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala ya ce ta'isha abdu dinari, bawan dinari ya halaka, ya sha wahala. Wa dirhami, da bawan dirhami, ma'ana bawan kuɗi, ya sha wahala. Shi ne duk damuwansa ya tara kuɗi, ya tare nan, ya tattaro nan, su yake bautawa kuɗi. Ma'ana duk wahalarsa ta ƙare akan kuɗi. Manzon sama ya ce ya halaka. Ka wannan aje wannan ya dinka, shi dai kawai Allah ya jarabe shi kuma duk wahalarsa akan rigan da zai sa. Shi ma wal khamis, da kuma burgo, burgon da ba a jikinsa, wato kaman a ce mayafi. Ka san idan mutum ya sa kuma zai da in ya hafa wani abu, kaman ka ba da babbar riga. Saka duk buga-bugan da yake yi kawai yayi sutura ne kawai. Ma'ana ba wai yana yi ne don ya taimaki kansa da abin da ya rufa kansa ya iyayensa ba don harkar addini ba, kawai don ya biya wasu bukatunsa na duniya kawai. Amma kuma kullum a cikin wahala yake, kullum a cikin wahala yake. Wannan ya ba za su ma ce ya halaka. In radi, in udiya radiya, in an bashi ya gamsu. Idan ya sha wahalan Allah ya bashi, to shikenan sai murna, Allah ta'ala ya biya masa bukatansa. Wa in lam yuda, in ba bashi ba kuma lan yarda, ba zai gamsu ba, ma'ana zai fushi da Allah subhanahu wataala. To wannan ma shine ya ƙara halaka shi. Za ga a duniya akwai wanda moran su ma ballantana ya taimaki wasu bayan Allah ko kuma ya taimaki addini. In ya samu shikenan ya gamsu, in bai samu ba kuma to sai ya fushi da Ubangiji subhanahu wataala.
Duk abin da Allah ya masa baya gani sai idan an bashi dukiya, shine kawai yake ganin ita ce karama. To da haka yana duba gurgudun abin da ya samu a duniya, yana ga gurgudun yadda Allah yake son sa kenan, shi haka yake gani. Idan kuma ba a bashi ba, ko Allah ya walakanta shi, Allah ya walakanta shi ne, to wannan ya halaka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Ubangiji ta yana cewa idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahana. Shi kaga sha'anin dan adam, idan Allah ya jarrabe shi da dukiya mai yawa, ya girmama shi, ya bashi ni'imomi, to sai ka je yana alfahari ta muka ai Allah ya mana arziki, muka Allah ya mana arziki. Idan kuma aka jarrabe shi aka dan kuntata masa arzikinsa, ba a bashi yanda ya dace, yanda yake so ba, sai ka ji cewa muka Allah ya walakanta mu, haka zai ka cewa suka Allah ya walakanta su. Fa yaqulu rabbi ahanan. So duk abin da Allah ya masa, in dai ba ya ga dukiya mai yawa da yake tare da ita ba, to kawai shi Allah ya walakanta shi. To irin waɗannan su ne wanda maza su ake cewa sun halaka, su ne bayin kuɗi. Duk in ka ga wani yanda yake ɗimaucewa wajen tara abin duniya, za ka yi mamaki. Saboda haka arzikinsa shi kawai abin da yake ganin arziki shine ka tara abin duniya kawai, shine arziki. In babu kawai to kai ya shiga uku kawai ya wahala. Amma ni'ima na imani da na tsoron Allah duk ba ya gani, da na kyawawan ɗabi'u. Saboda haka arziki ba wai tara dukiya kawai. Kuma ni'imomin da Allah ta'ala ya maka baka isa ka lissafa su. So duk wanda ya ɗauki duniya kawai ita ce rabo, to ya wahalalle ne wannan. Shi yasa irin su idan suka ɗan yi asara ‘yar kaɗan, to zaka ga kuma suna cikin tashin hankali. Ko Allah ya jarabe su da karyan arziki, zaka ga ba za su taɓa nutsuwa ba, za su shiga wani hali tun a nan duniya. Allah ya sauke. Wa anhu radiyallahu anhu qala laqad ra'aytu 70 min ahli as-suffa ma minhum rajulun alayhi rida'un imma izarun wa imma kisa qarrabatu fi anaqihim فمنها ما يبلغ نصف الساقين ومنها ما يبلغ الكعبين فيجمعه بيده كراهية أن ترى عورته. رواه البخاري. وانا حديث إمام البخاري توشي. وعنه دق أبو هريرة رضي الله عنه الله يددش قال يتي لقد رأيت 70 من أهل الصفة. ناغا متون 70 daga cikin ahli suffa. Ahli suffa wasu fakirai ne wanda suka tare a masallaci. Abu Hurairah yana daga cikin su. Su ba su da kuɗi, kawai bautan Allah sun sadaukar da rayuwarsu, sake ce musu Ahlus suffa. Suna nan a cikin masallaci. Yace na ga mutum 70 daga cikin su, ma minhum rajulun alaihi rida'un, ba wani mutum da yake da mayafi, wato bayan ya daura gyauto ya yafa mayafi, wato ba wanda yake da tufafi guda biyu, da gyauto da mayafi, kamar ka ce ba mai riga da wando. Sai ce imma izarun, imma ya zama kurjalle kawai yake da shi, zani ne kawai zai daura, sai tsaro shi har sama, amma bai da wanda zai yafa ya rufe jikinsa. Wa imma kisa'un, ko kuma wani mayafi wanda zai daure shi daga sama ya gangaro ƙasa, amma bai da zani da zai daura a ta ciki. To da ka bai da tufafi guda biyu da yake sanyawa. Yace na ga mutum ya kai 70 daga cikin sahabban manzo sama, bayin Allah masu bautan Allah, mutum 70 bai da cikakkiyar sutura. Qarrabadu fi anaqihim, sun daura, in mayafi ne sun daura shi daga wuyansu ya gangaro ƙasa, in zani ne haka dauro da shi daga sama yayyo ƙasa. Faminha ma yablughu nisfa saqain, daga cikin tufafinsu akwai wanda tufafinsa iya rabin makyangamansa ne, daga wuya zuwa makyangama bai zai gangara ƙasa ba, bai da tsawo. Wa minha ma yablughu al-ka'bayn, wani kuma yana isa har abun nan ɗinsa, har idon sawunsa. Fa yajma'uhu, sai dinga tattare shi biyadi da hannunsa, karahiyata an tura auratuhu, domin tsoron kada a ga al'auransa. Babu ya ciki. Misali yanzu a ce mutum iya jallabiya kawai yake da shi, ko da kaga ne yana cikin kunci, duk inda zai zauna sai dai ta tattare tattare kar a ga al'auransa.
Ba wando sai jallabiya kawai. Wani kuma a ce jamfa kawai yake da ita, ba da wandon da zai sa. Kaga akwai kunci a ciki. Ya ce to daga na ga mutum 70 a cikinsu ba su da wannan. To yanzu akwai wanda zaka nuna ka ce bayi da iya riga kawai yake sawa, bayi da wando, ko mayafi kawai yake ɗaurawa a jikinsa, shi kaɗai yake da shi, babu. Ko wando kawai yake sawa bayi da riga. Ai bayi da shi ma wani zai bashi, take wani zai bashi in ya ga halin da yake ciki. Kuma duk wanda ya shiga irin wannan halin ya halatta ya roƙa, in ya roƙa za a bashi. Ba ni da sutura, riga kwaɗe nake da ita. To a cikin sabbai akwai wanda suke da wannan, kuma inda akwai wadatan tufafin a wannan lokacin da za a ba su, za a zo a tattara musu. Kamar yadda a yanzu in wasu suka shiga wani hali ake zuwa ana tattara kayayyaki ana kai musu. A lokacin babu wadatan tufafi, babu wadatan. To idan Allah yana jarraban irin wannan bayin Allah, to ina ga kuma wani daban don Allah ya jarrabe shi? Ai ba yana nuna baya son sa ba ne. Allah yana son wa'annan mutane, su Suhaib, su Ammar, su Khabbab, su Abu Huraira, Bilal da sauransu, fakiran sahabbai. Allah yana son su. Suna bautawa Allah dare da rana, suna ibada, amma kuma Allah ya jarrabe su da talauci, kuma bai hana su bautan Allah subhanahu wataala. Sun san Allah yana son su tunda ya ba su imani, ya ba su tsoron Allah, kuma suna ibada. Saboda haka babu wani mai tufafi guda biyu wanda zai yi walwala a cikinsa saboda tsananin talauci. Duk da haka kuma bayin Allah ne, Allah yana son su. To talauci ba nuna Allah ba son mutum. Imaninka da tsoron Allahnka alama ne na Allah yana son ka. Wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Rawahu Muslim. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa anhu daga Abu Huraira qala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ad-dunya sijnul mu'min, duniya kurkukun mumini ne, wa jannatul kafir, aljannan kafiri ne. Menene kurkuku ne? Na prison, gidan yari, haka dai ake ba. Amma sijin ko kurkuku ne dan mai laifi ne, amma ko gidan yari ne aka saka ƙaramin daki ya kurkuku, don baka isa ka walwala a cikin sa ma, shine asalin kurkuku, shine kuma sijin. To amma ana gaya wa gidan yari sijin saboda a cikin sa din akwai yan dakunan da ake sa mutane, amma ana fito da su wani lokacin su dan walwala a cikin gidan yari. To kaga kamar sun fita daga kurkuku, sel kenan ko. Saboda haka abin nan shi mumini a duniya an kwatanta kaman bai da walwala, kaman yana sijin ne, yana kurkuku ne. Bara ka ce bari in je in dawo, bari in yi nan, bari in da, a kana da baibaye kawai. Kafiri kuma yana walwala yanda yake so. Me ma'anan mumini duniya kurkukun mumini? Saboda yana da baibaye da umarni da hali. An hana shi ya dinga yin wasu abubuwa da yake sha'awansu wanda suke na haramun, aka ce doka ne karkai. Kafiri kuma yana ta sharholiyansa. Sannan kuma an kallafa maka wasu abubuwa masu wahala, aka ce dole sai ka yi su, sai ka yi sallah, sai ka yi azumi, sai ka yi zakka in kana da dukiya, sai ka je aikin haji, sai ka yi wa iyayenka ɗawainiya da biyayya, sai ka sadar da zumunci, sai ka bar haramun, duk abin da kake sha'awa na haramun, na giya da zinace zina, duk sai ka bar su. Kaga kana da baibai, ba duk abin da kaga dama za ka yi ba, saboda an kallafa maka abubuwa masu wahala, an hana ka wasu abubuwa kuma da kake son ka walwala a cikinsu. Shi kuma kafuri kawai ba ruwansa, take komai yake yi. Saboda haka kafuri kenan aljanna a duniya kaman aljanna yake, kaman aljanna yake. Shi yasa Allah ta'ala ce la yanghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma mawahum jahannam wa bi'sal mihad. Kada shi kafuri yanda yake shakatawan sai ruɗe ka, dan jin daɗi ne dan kaɗan, sannan makomarsa kuma wutar jahannama, tir da shimfiɗa. To shi yana sakewa, kai kuma kana da baibayi. Wanda ita ce ka'ida. Amma kace zaka walwala kai rayuwanka irin ta kafurai, to sai dai zaka bar addinin musulunci. Sannan ma'ana ta biyu, duk jin daɗin da mumini yake a duniya, in an kwatanta da tanadin da Allah ya masa aljanna, to kamar yana kurkuku ne.
Kamar yana gidan yari ne kawai, kamar a takure yake. Sai ya je aljanna sai ya gane, a sai duniyan a takure dama muke, ga ta inda zai walwala. Ta duniyan ma faɗinta nawa ne? Manzo sun ya ce miskinin dan aljanna, miskini wanda shine ƙarshen shiga aljanna, za a ba shi duniya da kamar ta 10, kamar duniya 11 shine gidansa, ya walwala yanda yake so. To kaga duniya kenan gaba ɗayan ta mata da kunci a wajen dan aljanna, ballantana iya inda kake rayuwa. Sannan duk shi da daɗin aljanna sai ya zama kaman a gidan yari kake, sai irin abincin da aka ga dama za a baka, ba abinci mai daɗi ba, baka da iska, baka da AC. Ko kana jin daɗi a nan duniya, in ka je aljanna zaka ga sai wahala ne ma kawai muke sha a duniya. To shi kuma kafuri duk jin daɗin da yake a nan duniya, komin walwalan da yake a nan duniya, to idan ya je lahira sai ya ji a sai duniyan nan a cikin aljanna yake. Domin ana kai shi wutar jahannama shikenan, ana shigar da shi wutar jahannama, zai manta da duk daɗin da ya ji a nan duniya. Sai ya gane cewa a sai da kam a aljanna ma yake kenan. So saboda haka ka gina lahiran ka, in ka gina ta ta kyau, to duniya kawai matsaloli ne kawai, gidan matsaloli ne, sai ka je ka gane. Kuma har a yanzu a cikin matsalolin ake yi. Har a yanzu komin wadatan ka, kana koka mai yayi tsada, kana koka kayayyaki farashi ya tashi da sauransu. Ko da kana da wadatan dai kana iya yi, amma kana koka tsadan, ballantana kuma wanda bai da wadata. To in ko haka ne, ka gina lahiran ka, ka je ka cikin daula. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi mankibayya فقال كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. رواه البخاري. بخاري رويته حديث. وعنه وعن ابن عمر دغ عبد الله بن عمر رضي الله عنهما الله يدد سو da shi da babansa. قال ya ce akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi mankibayya, manzala guda biyu. Ko a nan duniya kamar mutum ya je gari ne ya zai ɗan yi wasu abubuwa, kaga bare sake ba. Aw abiru sabilin, ko ka kasance kamar mai ƙetare hanya, mai wucewa. Kaga akwai bambancin bako da wanda ya zo wucewa gari. Bako kila ya sauka ko su dan harkokinsa, amma dai zai tafi. To kaga bare mi ba miƙe kafa zai iya ce a shi ya zo garin zamansa ba, abin da ya kawo shi ya kama hanya ne. Abiru sabilin kuma mai wucewa, kamar mutum zai tafi Jimeta, shine abir, mai ƙetare hanya kawai, mai wucewa. To kaga ita rayuwar duniya gaba ɗayanta bakunta ne. Ka zo ne ka ɗan yi wasu ‘yan abubuwa, za ka wuce lahira. Domin an yi shekaru da yawa ana rayuwa, kai ba labarin ka ma, ba labarin ka kwata-kwata baka zo ba. Yanzu sai ka zo kuma za ka tafi wata rayuwa wanda take ta dindindin har abadan abadan. To kaga ka zo ne ka ɗan zauna na ɗan wani lokaci, shikenan in ka gama zamanka sai ka wuce lahira. Ko kuma ma ka zo ka wuce ne kawai, ka zo ne ka ratsa kawai ka wuce ka tafi lahira. Saboda kullum akwai bambanci ma da matafi. Shi matafi yana sauke zango ya dan huta sai ya yi gaba. Lahira fa ba sauke zango, To bayan kowane sekon ɗaya kana ƙara kusantar lahira ne. Bayan kowane minti ɗaya, ko a zaune kake ko a kwance ko bacci kake yi, kwanakin ka raguwa suke, kana ta tafiya lahira ne. Kana ta tafiya lahira. Amma matafiyi in ya tsaya yana hutawa to baya kusantar garin da zai je. Yana ɗan ne sai in ya ƙara takawa sannan ya kusanta. Kai kuma ko ka taka ko baka taka ba tafiya kake, kana cikin tafiya. So dan zangon da aka sauke a nan duniya ba wani abu ne. Ala innama dunya kamanzili rakibin ana khashiyan thumma fi subhi rahil. Duniya kaman matafi ne dan sauke zangonsa da asuba ya kama hanya, shine kawai. Babu maganan miƙe kafa da sakewa a cikin ta. To wannan fa wanda ya fahimci duniyan ne haka take, kuma ba ka gane ba sai ka me, sai ka mutu. Shi yasa malai suka ce annasu niyamun wa idza matun tabahu. Mutane fa bacci suke a duniya, sai sun mutu sai su farka. Yanzu ba ka gane bacci kake ba. Kawai mutum da yake cikin maye ne, zai ta yin abubuwa bai sai na yi ba, sai ya watsake tukunna sai ya gane cewa sai ya yi ta shirme ba lokacin da yake cikin maye. To haka sai mutum ya mutu tukunna ya je lahira ya gane sai duniya ya taɓata lokacinsa, ya yi ta shirme. Kuma ko da kai mutumin kirki ne, sai ka yi nadaman wasu lokuta da suka shige baka bauta Allah subhanahu wataala a cikin su. Ko da kaza da na yi kaza, shi ko lokacin ya wuce ba a dawo da shi. So kenan duniyan ba komai bace, ka guje ta kawai. Wa kana Abdullahi dan Umar ya kasance Allah ya yarda da su, ya kulu yana cewa, wannan kuma maganarsa ce bayan manzo Allah ya masa wannan nasiha. Shi kuma yana cewa idza amsaita, in fa kai yammaci, wato yammaci tai maka, fala tantaziri sabah, kar ka saurari asuba. Ma'ana in rana ta faɗi to kar ka ɗauka zaka kai gari ya waye, kawai ka ɗauka zaka mutu kawai. Kaga dole zaka yi shirye shirye, zaka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, zaka yi shirin tafiya lahira. Wai za asbata, in kuma ka wayi gari, gari ya waye, fala tantaziril masa'a, kar ka saurari yamma. Ma'ana ka kaddara in gari ya waye kafin rana ta faɗi zaka mutu. Kaga zaka yi ta shirye shiryen tafiya lahira. Ma'ana kar ka ɗauka kanka mutuwa, kar ka ɗauka cewa kai za ka yi shekara 100 ko za ka yi shekara 100 kaza. Lalle akwai buri na ɗan adam wanda shi ma yana da muhimmanci, amma ba shi ne ba a son dogon buri. Yanzu idan ka zo za ka gina gida, za ka gina gida, to ka kaddara za ka yi shekara 50 a gidan ko 100 ma. Kar ka kaddara a gobe za ka bar gidan, domin in ka ce gobe sai a zo a wani ruwan sama mai ƙarfi sai zo ya rusa maka gidan. Ƙarshen ka ƙara shekara 20 ko 30. To a wannan babin kai abu mai inganci, ka kaddara cewa za ka daɗe kana moran abunka. In mota za ka saya, ka sai mai kyau, ka kaddara za ka daɗe kana moranta. Haka riga mai ƙarfi mai kwaliti, ka kaddara za ka daɗe kana moranta. Amma kana daga wannan ɗin kana siya kawai kuma sai ka dinga kaddara fa to gobe zan mutu kuma. Sai ka dinga bautan Allah subhanahu wataala, kana zikiri, kana karatu alqur'ani da sauransu. To da haka a babin ibada ka kaddara za ka mutu. Shi yasa ya zo a wani nassi, i'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan wa'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abadan. Kai aiki don lahiranka kaman zaka mutu gobe, kaga zaka kyautata aikin kuma zaka yi shi mai yawa. Kai aikin duniyanka kuma kaman zaka rayu har abada, ma'ana kai zaka kyautata shi. Amma ba dogon buri mutum ya baya kawo mutuwa kwata-kwata, yana ganin zai rayu shekara 150 ko 100, wannan duk wahayin shaiɗan ne, duk wahayin shaiɗan ne. Dole ka dinga kaddarawa kanka mutuwa. To kaga in kana wannan kana baina baina, in kana dan wasu dan abubuwanka na harkar rayuwa, to kar ka kaddara kawai ɗan mintoci ma zaka bara ka yi su mai kyau ba, kuma sai ka zo Allah ya ja kwananka kuma ka zo ka yi ta nadama, abubuwanka su tarwatse. In ka dawo ɓangaren lahira kuma to ka kaddara gobe gobe za ka rasu. Yasa ce in gari ya waye kar ka yi tamanin za ka kai yamma, in yamma ta kar ka yi tamanin gari zai waye maka. Sai ce wa kul min sihhatika limaradika, kai riko daga lafiyanka, kai riko na kyawawan ayyuka kenan, min sihhatika daga zamanin da kake da lafiya, limaradika saboda nan gaba za ka yi rashin lafiya. Kai riko na kyawawan ayyuka na da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala, ka shagala da yi wa Allah da'a a lokacin da kake lafiyayye, domin nan gaba za ka samu Zaka faru da rashin lafiya, ba wanda bai zai rashin lafiya ba ya kama shi, ba wanda baya cuta. To idan har lokacin da kake lafiya kana bautan Allah ta'ala, ka shagala da yi wa Allah ta'ala da'a, don lokacin da rashin lafiyan ya zo ba za ka yi nadaman wancan lokacin da ya shige maka ba. Kuma Allah ta'ala zai ga uzurinka cewa lalle yanzu baka da lafiya, ladan kamar ma lokacin da kake da lafiya kake, kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min hayatika li mautik, kai riko na kyawun ayyuka a lokacin da kake raye, li mautika, saboda mutuwarka. Ma'ana kai abun nan lokacin da kake raye kai ta ibada da da'awa Allah ta'ala, saboda akwai mutuwa a gaban ka. In ka mutu kuma shikenan ayyukanka sun kare. Idza ma tabnu adama in qada amalu, in dan adam ya mutu aikinsa ya yanke gaba ɗaya. To kaga kana raye ne zaka yi kenan, kana raye zaka yi. Idan ka riga ka mutu ayyuka sun kare, sai dai ka shuka, ka girbi abin da ka shuka, ka girbi abin da ka shuka. Manzon sama yana cewa ni'matani maghabunun fihi ma kathiru minan nasi as-sihhatu wal faragh. Ni'imomi guda biyu mutane da yawa an bugi hancin su a ciki, ma'ana ba su more su ba, shine lafiya da faraga, as-sihhatu wal faragh. Kana lafiyayye kai abin da ya kamata na gina addininka da rayuwanka. Faraga, kana da lokaci kai abu, har nan gaba za a samu baka da lokacin yin wannan abu, abubuwa sun maka yawa, ko menene na addininka da ci gaban rayuwanka. Amma da yawa mutane ba sa faɗaka, saboda haka sai baka da lafiya ka gane ni'iman lafiya. Sai lokacin da abubuwa suka maka yawa ba lokaci, sai ka gane ni'imar da kake da lokaci na yin abubuwa baka yi ba. Sannan akwai wani hadisi da manzon su ake wani nasiha ake ce masa ihtanin khamsa, guda biyar kafin biyar: shababaka qabla haramika, shihataka qabla suqumika, hayataka qabla mautika, ghinaka qabla faqrika, faragaka qabla shughulika. Ka ribanci abubuwa guda biyar kafin abubuwa biyar su zo maka. Shababaka qabla haramika, ka ribaci kuruciyanka kafin tsufanka ya zo maka. In ka tsufa ba akwai abubuwa da yawa wanda ba za ka iya yin su, komi zai taɓarɓare maka. To ka yi amfani da ƙuruciyanka ka yi abin da ya dace na bin Allah subhanahu wataala da kuma gina rayuwarka. Sannan wa sihhataka qabla suqumik, kai ribaci lafiyanka kafin rashin lafiya ya zo. In ya zo ba za ka iya komai ba. Hayataka qabla mautik, ka ribaci rayuwarka kafin mutuwarka. In ka mutu shikenan. Ghinaka qabla faqri, ka ribaci wadatanka kafin talaucinka. Akwai abubuwan da da dukiya ake yin su, na taimako, na gina addini, na gina rayuwa kafin talauci. In talauci ya zo ba za ka iya yi ba. Sannan sai faraga ka qabla shughuli, lokacin da kake da dama ka yi abu kafin wasu abubuwa su zo su hana ka, kafin sun gullaye maka yawa, kafin ka zama iyalai sun maka yawa ko shugabanci ko makamancin wannan. Sai qalu, Imam an-Nawawi ya ce malamai suka ce fi sharhi hadha al-hadith, a cikin sharhin wannan hadisin, ma'anahu, ma'anansa, la tarkan ila duniya, kar ka karkata zuwa ga duniya, wala tattakhizha watanan, kar ka ɗauke ta wurin zama kaman ba za ka mutu ba, kar ka yadda da wannan. Wala tuhaddith nafsaka bi duli baqa'i fiha, kar ka zantar da ranka da tsawon wanzuwa a cikinta. Ma'ana kar ka dinga gaya wa kanka za ka daɗe a duniya, ai kai za ka kai shekara kaza, za ka wannan duk wahayin shaiɗan ne, baka da tabbas. In ka ɗauki wannan to ba za ka bauta Allah inda ya kamata ba. Wala bil i'tina'i biha, kada ka shagaltar da kanka da himmantuwa da duniya. Al-i'tina'u shine himmantuwa. Ka himmantu da lahiranka sama da duniyarka. Duniyan ka riƙe ta kawai wani ɗan dama ce da zaka bauta Allah subhanahu wataala. Wala tata'allaq minha, kar ka rataya da duniya illa bima yata'allaqu bihi al-gharib, sai ga abun nan bako yake rataya da shi fi ghairi wadani, a inda ba kasarsa ba. Ka je wata ƙasa za ka yi wani abu, to iya ɗan wannan buƙatan ka kawai ka dawo, shikenan. Duniya haka take, ba wurin zaman ka ba ne. Wala tashtagil fiha, kar ka shagala da duniyan da abun da bako baya shagala da shi. Allazi yuridu dhahaba ila ali, wanda yake son ya koma zuwa ga iyalansa. Idan ka je bako kana marmari ka koma zuwa ga iyalan ka, ba da yawa zaka bar su, kai wannan bashi kawai ni gida zan tafi, bashi kawai ni zan tafi gida, sai ka hakura da su. To kada ka sake a duniya kaman ba za ka tafi lahira ba. Wa billahi tawfiq. Allah ta'ala, manzo nan Imam Nawawi ya ce Allah ta'ala shine mai datarwa.
Wa an Abil Abbas Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu qala جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال ازهد في الدنيا يحبك الله وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. حديث حسن رواه ابن ماجه وغيره بأسانيد حسن. وانا حديث ابن ماجه hadisi ne wanda Imam Nawawi ya hassana shi da wasu daga cikin malamai, wasu kuma sun da'afa shi. Wa an Abil Abbas, daga Abul Abbas shine Sahl bin Sa'ad as-Sa'id radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, kale ya ce ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kale sai ya ce ya rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dullani ala amalin, nuna mini wani aiki, idza amiltuhu, inna aikata shi, ahabbani Allah, Allah ta'ala zai so ni. Ka nuna min aikin da in na yi shi Allah zai so ni. Wa ahabbani nasu, ko mutane ma za su so ni. Fa qala, sai ce masa izhad fi dunya, ka guji duniya, ka zama mai zuhudu, yuhibbaka Allah, Allah zai so ka. Ka zama duniya bata dame ka ba, lahira kawai ta dame ka, to Allah zai so ka. Sannan wazhad fi ma inda nas, ka guji abun hannun mutane, yuhibbaka nasu, mutane za su so ka. Ka guji duniya, Allah ya so ka. Kar ka matsa mutane wajen karɓan abun hannunsu ko neman abun hannunsu, dukiyarsu, sai mutane su so ka. To wannan duk wanda ya siffantu da wannan siffan, mutane za su so shi, sannan Allah ta'ala zai so shi. Menene zuhudu? Mun faɗa a farkon babin, shine safarul qalbi min mawdini dunya ila manazil akhirah. Duk abin nan zuciyanka ta bar duniya ta tafi lahira. Ma'ana baka hango kyalli-kyallin duniya a zuciyanka, kai lahira kake hangowa. Ko da ku kana cikin walwala da jin daɗi a duniya, to sunanka mai gudun duniya, sunanka mai zuhudu. Kaga ba ka ci haramun ba, ba za ka shagala da duniya ta hana ka neman lahiranka ba. Wannan idan kana haka Allah zai so ka, saboda lahira ita zai mai da lamarinsa zuwa ga Allah, ya fifita lahirarsa akan duniyarsa, Allah zai so shi. To sai ka nisanci kuma abin da ke hannun mutane na dukiya. Mutane ba sa son matsawa, ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza. A ɗabi'a na ɗan adam baya so. Ko da babanka ne, in ka matsa masa zai kama faɗa, ya ji ba so. Ko ɗanka ne ka matsa masa ba ni kaza, ba ni kaza, zai ta ƙuƙuni, zai ta ƙuƙuni. Ko da a gefe ne zai ji baya so. Ka ce ka guji abin da ke hannun mutane, sai dai a hali na lalura. Kar ka dinga roƙo. La takhdha'anna li makhluqin ala tama'in fa inna dhaka madarrun minka fi din. Wastarziq Allah mimma fi khaza'inihi fa inna ma huwa bainal kafi wan nun. Kar ka dinga kaskantar da kanka wajen abun halitta, zai cutar da kai a addini. Dole akwai kaskanci, dole akwai kaskanci. Ka roƙi Allah ta'ala ya baka, arzikinsa yana tsakanin kafin da nun. Yace kun kawai shikenan. Kun duk wanda ya shagaltar da kansa da roƙo, to dole akwai kaskanci da yake da shi a cikin mutane. Kuma ko da an baka, ko an baka, ko an baka. Sannan in an baka na farko cikin marmari, na biyu, na to fa in ka ci gaba da yi kuma za a kosa da kai, za a kosa da kai, don ka zama nauyi akan mutane. Sa'alna fa'adaitum fa'utna fa'uttumu wa man yaksur istasa'ala yawman sayus'al. Yace kun mun tambaya kun ba mu, mun tambaya kun ba mu, duk wanda muka sake nema kuka ba mu, duk wanda ya yawaita tambaya za a kosa da shi. Yana yabon ko mai bashi ne, ya ce amma fa in an yawaita fa za a kosa da mu. Ko da wanda ya baka. Ya mi heɓi ma semti hacco ya bari. Ko ka samu ko an baka, to akwai dan kaskanci cikin ballantana kuma idan ba in ba baka akwai dan kuna ce. Wannan shine ka'ida. To amma duk da akwai laluran da zai sa mutum ya roƙa, in ya zama baka da mafita sai ka roƙa shi kenan. Ko ya yarda cewa baka da shi, wannan za ka iya roƙa. Ko bashi ya maka yawa, ka rasa inda za ka yi ta kanka, ana neman ka, nan ma za ka iya roƙa. Ko za ka aurar isa aure, miji yana son aure, idan baka aurar da ita ba zai je aure wata, kai kuma baka san da zaka aurar da naka ba. Sannan kuma ajiye mace a gida tashin hankali ne ta isa aure, wannan zaka iya roƙa. To da haka duk wanda ya shiga hali na buƙata wanda bai da mafita sai ya roƙa, To ya halatta ya roƙa, amma kana mafita kar ka roƙa, akwai kaskanci a ciki. To in ka guji abun halin mutane, za ka zama abokanensu, ba za su ji tsoron ka ba. Wa ani Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu ma qala ذكر عمر بن الخطاب رضي الله عنه ما أصاب الناس من الدنيا، فقال: لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يظل اليوم يلتوي ما يجد من الدقل ما يملؤ به بطنه. رواه مسلم. وانا حديث daga النعمان بن بشير رضي الله عنه، الله يددش، قال يتي ذكر عمر بن الخطاب، سيدنا عمر بن الخطاب يا أنبتا رضي الله عنه، الله يددش، ما أصاب الناس من الدنيا، abun da ya shafi mutane, abun da ya samu mutane a duniya na dukiya ko na matsaloli. Faƙala, sai ce: laqad ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zallu al-yawma, yana yini, yana yini, yini guda, ya zallu, yana yini, al-yawma, yini guda, yaltawi, yana ainihin tonkoruwa saboda yunwa. Shine ma'anar yaltawi, yana tonkoruwa, wato jikinsa a tonkore ko yana sunkuye wuni guda, ma yajidu min ad-daqali, baya samun wato lalacaccen dibino, ma yamlu bihi badana, abin da zai cika cikinsa da shi, saboda yunwa har kaga yana dan karkacewa, yana dan karkata haka. Ba ko dibino, irin dibino wanda yake ba mai muhimmanci ba, shine dakal dibino, koma bayan dibino, dibino marar kyau sosai, baya samun wanda zai cika cikinsa. Yace wallahi na ga manzon Allah irin wannan hali. Ma'ana ko kuma Allah ya taimake ku, kuna nan kuna samun abin da za ku ci ku koshi, kuma ba ku godewa Allah subhanahu wataala. To idan kai in a koshi kake, sai ka tina manzo Allah sama baya koshi wata ran, sai ka gode wa Allah. In a cikin yunwa kake, sai ka tina irin wannan halin ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma yakan yi wuni guda bai samu abin da zai ci a cikin sa ba, har ya dinga karkata, yana sunkuyawa, yana tafiya kamar zai faɗi, har ya ɗaura duwatsu a cikin sa, ya kwana uku ba ɗora tukunya ba. Manzon sama da ya ga dama yayi addu'a za a masa ruwan zinari, amma ya shagala da al'amuran addini kawai saboda su shi bai damu ba. To kai ma da zaka shagala da bautan Allah ta'ala, zai ɗebe maka kewa, zai dan rage maka tunanin babu din da yunwan duka. Imam Muslim rawaito hadisin. Ad-daqalu ya ce bi fathi dali, da yi wa dalin fataha, al-muhmala mara ɗigo, wal qafi da qafun, shine radi'ut tamri, lalacaccen dibino, dibino wanda ba kowa ne ma zai ci shi ba, sai dai a halin lalura. To baya samun irin wannan da zai cika cikin. To in bai samu dibino ba, ballantana nama, ballantana shinkafa, domin dibino shine yafi yawa a Madina, shi yafi yawa a Madina. Makamancin wannan hadisin, wa an Aisha radiyallahu anha qalat: tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ma fi baiti min shay'in ya'kuluhu dhu kabidin illa shataru sha'irin fi raffin li, fa akaltu minhu hatta tala alayya fakiltuhu fa faniya. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ya ruwaito shi. Daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya daɗe ita, kalat tace: tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato an ɗauki a ɗaki na, babu min shay'in, wani abu, ya akuluhu da ya akuluhu zu kabidin, wanda ma abocin hanta zai ci, babu wani abu wanda wani abu mai rai zai ci, wato ko dabba ba ta da abin da za ta ci a gidan nawa, ballanta na mutum. Illa shataru sha'irin, sai dai wani ɗan sha'iri ɗan kaɗan, fi rafilli, a cikin kanta na, kamar yin abin nan kitchen cabinet ɗina, ɗan wani ɗan sha'iri. Kun san ya ari sha'ir ɗin ma ya ba da jinginan sulkensa ne, rigarsa ta yaƙi, har ya rasu bai iya biyan wannan sha'ir ɗin ba don ya ciyar da iyalinsa. A shaɗar ma yana zuwa da ma'anar rabi. So da haka shaɗaru sha'irin ai shai ɗan kaɗan wanda kenan bai taka shi ya bar mini, fa akaltu minhu, amma ta ce ne ta cin wannan shi ya sawa wannan ɗan sha'ir ɗin kwano ɗaya na, kaga wannan ka abinci rana ɗaya ne. Ta ce amma ina ɗan ɗiba, ina daɗe ina ci. Wata ran sai na zo na gwada in ga sauran kwano nawa ko sauran fafaniya, sai ya ƙare. To ta yi lissafi, shikenan sai Allah ya ƙare. Ba san nawa ta rage ba. Sai ta ci gaba.
Amfani da shi sai wata ta irin bari in duba me ya rage na shin ta kare ba ni da kuɗi, tana gudawa da ta fara ci sai ya kare. Wannan shine zaka ga wani wasu ya zo da ɗan kofi ya waye a gidan a ɗakinsa, wai kowace mata in za ta wai kar a ba lissafi da baka lissafa wa iyalanka. Khairukum khairu. Imamu ne ya ce shadaru sha'irin ai shay'un abu daga cikin sha'ir kenan. Kaza fassarahu Tirmidhi, haka Tirmidhi ma ya fassara wato ainihin wannan hadisi. Saboda haka shadar ba rabin sha'ir ake nufi, wani abu na sha'ir. To za mu tsaya nan insha Allah sai rana ta mu ci gaba. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.